Guzurin malamai, muhimman darussa ga malamai akan wasu sauƙaƙan dabarun koyarwa, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai taken guzurin malamai. Idan ba manta ba, a ƙarƙashin wannan shiri muna kan wani maudu'i ne mai suna irin na shirin, wanda shine maudu'inmu na farko. Mun ɗauki marhala ta farko wacce take karantar da ɗalibi, wanda kuma marhala ta biyu ita ce tarbiyyantar da ɗalibi, ta uku kuma alaƙar malami da ɗalibi. To insha Allahu yanzu za mu taɓa marhala ta biyu, ita ce tarbiyyantar da ɗalibi. To ƙarƙashin tarbiyyantar da ɗalibi akwai wani abu da ko in ce waɗansu maudu'ai da su ne jigon tattaunawar mu. Abu na farko shine nusar da ɗalibi muhimmancin tarbiyyar. Abu na biyu, cusa masa ƙaunar malamin. Abu na uku, yawan yi wa ɗalibi nasiha. Sannan sai abu na huɗu, hukunta ɗalibi. Waɗannan su ne marhaloli huɗu da za mu yi magana a kansu. To ba tare da ɓata lokaci ba, marhala ta farko, nusar da ɗalibi sanin muhimmancin tarbiyyar. To kamar yadda muka saba faɗa, yawanci abu duk da za a koya wa ɗalibi muna faɗar sanin muhimmanci a kan gaba, saboda shi ne zai fi sa komai ya zo a saiti. To yana da kyau malami ya lura da cewa domin ɗalibi ya kasance mai tarbiyya, sai malami ya duƙufa wajen nusar da shi muhimmancinta. Ya riƙa yawan gaya masa amfanin ka zama mai tarbiyya shine kaza da kaza da kaza zai faru, karatunka sai ya fi kaza da kaza, rayuwarka sai ta fi kaza da kaza, ga amfaninta ga kaza. Ana ta faɗa masa yau da gobe, yau da gobe, ana buga masa misalai da abubuwa da suke faruwa yake gani da na nesa da abubuwan da suke faruwa a kansa, sai a ga watan wata rana ya ɗauki wannan mahimmanci, ya gamsu a ransa, kuma yana ƙoƙarin ya zamo mai tarbiyya. Saɓanin idan ba a yi, wanda ba lalle ne ya faɗa cikin wannan tsari ba. To wannan kenan dai. Yana da kyau malamai su riƙa nusar da ɗalibi cewa lalle fa tarbiyya tana da muhimmanci, lalle ya kasance duka abubuwan da ake so ya ɗabi'antu da su, kama daga nutsuwa, aikata kirki, taimakon wasu, ladabi da biyayya, kiyaye dokokin makaranta, lalle waɗannan abubuwa suna da muhimmanci a gare shi, kuma ga amfanin su dalla-dalla, ga misalan da suke fasalta amfanin nasu, sannan kuma ga dalilin da yasa ya kamata a ce shi ma yana yi. Sai kuma abu na gaba wanda shine cusa masa ƙaunar malamin. Wannan marhala ce mai matuƙar muhimmanci. Domin malami ya iya tarbiyyantar da ɗalibai, yana da kyau a ce ɗaliban nan suna ƙaunarsa. Da yawan malamai suna tunanin ba komai ba ne wannan, amma abu ne mai matuƙar amfani, wanda idan ba shi yana wahala, yana wahala ka ɗauki mai tarbiyya ko ilimi ma da malami yake ƙoƙarin ya baka. To shi yasa malami ya dage ɗalibai su ƙaunace shi, su so shi. Wannan wani mataki ne da zai bashi kyakkyawan tsari na wajen ganin cewa yana ɗora su akan abin da ya dace, saboda sai sun ƙaunace shi ne za su yi ƙoƙari su ba shi kunnen saurare, su riƙa sauraron me yake koya musu, me yake karantar da su, hasali ma wani irin nasihohi yake musu, za su riƙa saurara. Sannan sai sun so shi, sun ƙaunace shi ne za su riƙa yawan tuna abubuwan da yake faɗa ɗin har su riƙa ƙoƙarin aikata shi. Sannan sun so shi, sun ƙaunace shi, sanadiyar haka zai sa su riƙa jin nauyin su riƙa aikata wani abu saɓanin wanda yake gaya musu. Za su riƙa jin cewa yaransa zai ɓaci idan ya san cewa suna aikata kaza. To wannan shi zai fara ɗora su a matakin farko na yunƙurin aikata daidai. Shi yasa ko hatta a addini ma ana so mumini ya so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda wannan soyayya ita za ta sa ya riƙa yunƙurin kwaikwayonsa, ya riƙa ta'aƙidi da ɗabi'unsa, ya ɗauke shi uswatun hasana. Saɓanin wannan, idan mumini bai so shi ba, baya da za a yi riƙa ganin daraja da kima ta abubuwan da yake aikatawa da ma irin koyarwa da yake da ita sallallahu alaihi wasallam. To ala ayyi halin dai malami ƙoƙari ɗalibai su so shi, to amma ta yaya? To yana da kyau shi ma malamai su gane hanyoyin da za su bi domin wannan. Abu na farko, baya yiwa ɗalibai su so malami idan daman malami a cikin ransa ba ƙaunar ɗaliban yake ba, ba zai yi ba.
In na farko kai ka zo wanda yake koyarwa saboda wasu manufofi na ƙashin kansa kaɗai, wataƙila maƙasudinsa a koyarwar nan neman kuɗi ne, maƙasudinsa a koyarwar nan nuna isa ne ko na makamancin wannan. To wannan dai daman kawai yayi haƙuri, ba zai yi ɗalibai su so shi so na Allah da Annabi ba, ba irin abin da ake magana ba kenan. Amma wanda ko da yana da wasu manufofi, still yana da manufar cewa ɗaliban nan ina burin a ce sun ƙaru da ilimi, sun zama masu tarbiyya, ina farin ciki da hakan. To wannan shine zai fara sawa mataki na farko da zai ɗauka kenan da ɗalibai za su ƙaunace shi. Su kansu ɗalibai, tafiyar lokaci tana iya sa su gane wanda yake musu abu dan Allah da kuma wanda ba ta su yake yi ba. Malami zai iya gwada binciken haka, zai gane duk inda malami yake wanda yake abu dan Allah, tafiya ta kai tafiya ɗalibai suna iya fahimta har ma su rarrabe malaman, ga waɗanda manufarsu suke dubawa, ga waɗanda kuma ɗaliban ne a gabansu. Ɗalibai suna gane wannan. To lalle malami ya tsarkake niyyarsa, wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu kuma ya kasance yana yi musu abubuwan da za su ke faranta musu rai. Tsarin koyarwa akwai abubuwa da yawa da suke baƙanta ran ɗalibai, kamar irin dokoki, tabbatarwa da an bi dokar karatun ma wani ɗalibi yana jin gundura. To amma idan malami yana ɗan cuso wasu abubuwa na dabaru, wani lokacin ya yi musu abu na raha, wani lokacin ya ba su labari, wani lokacin ya nishaɗantar da su, ya riƙa nuna musu a tare ake, ya riƙa neman shawararsu akan abu domin ya ji ta bakinsu, ya riƙa ba su dama suna yin magana. Wannan duka suna daga cikin abubuwan da suke janyo shaƙuwa har ɗalibai su ji suna ƙaunar malami. To yana da kyau malami ya koyi abubuwa irin wannan, ya riƙa yi musu kyaututtuka ma nan da can nan da can, daidai gwargwadon abin da zai iya. Tafiya ta kai tafiya, ɗalibai suna fara fahimtar cewa lalle wannan mai ƙaunar su ne, mai son ci gaban su. Ya riƙa yawan ba su shawarwari idan sun nema, idan suna buƙatar wani taimako da ya ga zai iya musu, ya riƙa kasancewa yana jajircewa wajen nuna musu ni mai taimaka muku ne, in ma neman taimakon shawara, a'a tsaya musu domin wasu abubuwa na rayuwarsu, a'a gaya musu abin da ya dace su yi yayin da suka shiga wata tsaka mai wuya, a'a wani kuɗi ne ma zai iya taimaka musu da shi yayin da suke buƙata, ko duk wani abin da ya kama matuƙar zai iya, ya riƙa yi iya ƙoƙarinsa. Wannan yana ƙara sa ɗalibai su ƙaunace shi bayan kyaututtuka. To abubuwan da ya da yawa, wannan ma ina jin za mu iya ware mai babi guda a wasu darussa namu a can gaba domin ƙara fahimtarsa. Amma dai a matakin yanzu a malami ya gane cewa wannan su ne abin da suke da matuƙar muhimmanci a wajen cusa ɗalibai ƙaunarsa. Suna fara ƙaunarsa, komai zai soma tafiya daidai. Sai marhala ta gaba shine yawan yi wa ɗalibi nasiha. To yana da kyau malami ya gane cewa domin ɗalibi fa ya zama mai tarbiyya sai an riƙa yi masa nasiha. Da yawan malamai suna tunanin nasiha ba wani abu bace, kawai a yi ta tiltilawa yara karatu shine, ba shi ba ne ba. Nasiha tana da muhimmanci. Yawan nasiha yana iya rage yawan riƙe bulala ko yawan tsawatarwa, saboda wannan nasiha ita take ratsa zuciya, riƙa sa suna aikata daidai. Sai dai ita ma nasiha a lura da yawa kuma nasiha idan baka iya ta ba za ta iya janyo matsaloli. Na farko, kada malami ya riƙa nasihar abin da shi ba shi yake aikatawa ba. Misali, akwai malaman da wajen nasiha su sai su zama masu matuƙar tsauri, tsaurin rayuwar da su kansu ba za su iya control ba, su riƙa gaya ɗalibai kar ku riƙa yin kaza kwata-kwata, ko kuma kaza za ku riƙa yi, sai ta yi tsauri ta tsantsani, irin ɗabi'ar da shi kanshi malamin baya aikata irin wannan. Yayin da ɗalibai suka fara gano cewa kai ma fa ba yi kake ba, to za su ɗauka cewa kawai faɗa kake, saboda haka ba za su ba nasihar muhimmanci ba. Sannan kuma abu na gaba, ya kasance nasihar ana yi musu ne ta sigar yi musu bayani, a daina yawan nanata musu abu ba bayani babu misalai. Misali, a riƙa cewa ku daina surutu, ku daina latti, ku daina sata, ku daina hassada, hassada ba kyau, surutu ba kyau. Wannan duk nanata abu ake ta yi, ɗalibi sai dai ya ji an gundure shi, abubuwa ne ya saba ji. Amma riƙa gamsar da su, riƙa yi musu bayani, ku daina surutu a aji saboda illar surutu shine kaza da kaza da kaza da kaza, ba su misali ko misalai akan kaza, wataƙila gwada musu misalan wasu abubuwa da suka faru a cikin su ma sanadiyar kaza. Wannan zai sa su fahimci nasihar tana fitowa ne daga cikin zuciyarka, kana da manufa ta nasihantar da su. Sannan su ma sun ga ra'ayul aini, sun sami ilimin na yaƙini shine zai ratsa su. A sanadiyar haka su kuma za su riƙa ɗaukar nasihan nan da muhimmanci. Wasu lokutan ma ba su labarai da suka shafi irin wannan nasiha domin su riƙe ta su ƙara tunawa. Da akwai dabaru na nasiha da dama da mutum zai yi amfani da shi Sannan kuma ya zamana ana yawan nanata ta. Ana kuma iya yin nasiha ko da ba a yi komai. Wasu malaman sun ɗauka sai an aikata wani laifin sai a tara ɗalibai a ce to a yi tsit, yau ba karatu, a yi ta faɗa, a yi ta faɗa, a yi ta faɗa. A'a, kawai a riƙa ware lokutan nasiha, ko wani abu bai faru ba a ce assalamu alaikum, zan muku nasiha akan kaza, ko a ware darasi ma na nasiha, kamar yadda makarantu suna yin darussa na tahdhib, ko a kira darasin nasiha, ko darasin ilmul hal wal mu'amalat, ilimin rayuwa da mu'amala. Duka ana iya ware ire-iren waɗannan yadda za a riƙa nasihantar da ɗalibai a cikin su. Sannan kuma yayin da wasu abubuwan suka faru, su ma a riƙa yi domin ya zama na tunatarwa ga abubuwan nan. Daga zarar wani abu ko wani laifi ya faru ko wata matsala ta samu wani sakamakon kuskure da ya aikata, wataƙila da ana ta tunatarwa a daina wannan, sai yayi, sai a tara a yi nasiha, a ƙara tunatarwa, a ƙara gargaɗar da ɗalibai, da irin abubuwan da muke hana ku yi, gashi nan yau an aikata ko ga matsalar da ta faru. Ko kuma in ma ba a taɓa magana akan shi ba, sai a tunatar da mutane, to wannan misali ne da yake nuna cewa aikata wannan ba daidai ba ne, a ƙara faɗaɗa musu bayani a kai. To ya zamana ana sanin sigogin da za a ke yin nasihohi. Lalle malami sai ya fara da tunanin shi wajen yi wa ɗalibai nasiha, sannan sai ya karanci tunaninsu, ya karanci taya suke hangen duniya, taya suke kallon al'amuran rayuwa domin yi musu nasiha. Saboda idan baka san wannan ba, matsala za ka yi ta nasiha ne baka san madosarsu ba, wajen ba su misalai baka san irin misalan da za ka ke ba su ba. Yana da kyau malami ya san waɗanne irin littattafai ɗalibansa suka fi karanta, waɗanne irin abubuwa, wane irin fina-finai ma da waƙoƙi suka fi karanta. Wannan zai baka wata mahanga akan ya tunaninsu yake wajen yi musu nasiha, ka san me za ka riƙa kawo musu. Sannan kuma a wajen nasiha, lalle malami ya lura ya daina yin ta ta sigar da za ta zama gundira. Kullum ya kasance akan abu ɗaya zai ta nasiha. Shi ma wannan to zai kasance sun fara haddace ma abubuwan da ake faɗa, sai su ji ta fita daga ransu. In ma akan abu ɗaya ne, ya kasance kullum sharhin da zai kawo da misalan da zai kawo daban ne. Kun ga ya sauya salo, hakan zai sa ɗalibai su riƙa tafiya tare da abubuwan da ake koya musu.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.